Sunana Honorable Ado Yakubu Zandam, ɗan majalisar dokoki na jihar Jigawa, mai wakiltar mazaɓar Gwaram a ƙaramar hukumar Gwaram, kuma ciyaman kwamiti na ilimi na matakin farko na majalisar dokokin jihar Jigawa. Alhamdulillahi, kamar yadda muka zo muka samu kanmu a wannan majalisa ta takwas, wadda muka samu ɓangaren da nake wakilta ko nake shugabanta na kwamitin ilimi matakin farko, wanda muka zo muka tarar da 'yan matsaloli na wadda ba za a rasa ba, sai hankalinmu ya koma wanda mun san ilimi yana ɗaya daga cikin ajandodi da shi sabon gwamna Malam Umar Namadi zai fi ba muhimmanci. Saboda haka kuma sai muka daɗa tsayawa ba dare ba rana don mu ga mun fidda wannan fanni daga irin matsalar da muka zo muka tarar yana da shi. Wadda matsala ta farko ita ce shine da muka samu matsalar ƙarancin malamai da kuma ma'aikatan gudanar da al'amuran koyo da koyarwa na makarantu, daga ɓangaren ilimin firamare har zuwa ilimin gaba da firamare, sakandare, har kazalika ɓangaren ilimin 'ya'yan makiyaya da ake cewa ilimin nomadic education, da ɓangarori irin na ilimin tsangaya da sauran harkar barace-barace da ake na tsangaya program. To duk waɗannan bayan mun shigo mun kalle shi gaba ɗaya, mun gano irin matsalolin da kowane fanni ya yi. Majalisa ta iya ƙoƙarinta ta haɗa kai da ƙungiyoyin da suke tallafawa na duniya da ake cewa partners, wadda muka zauna da su suka ba mu gudunmawa 100% wajen zaƙalo matsalolin ma da kuma fito mana da dabaru da suke ga tunda suna tare da masana harkokin abin, suka zaƙulo waɗannan matsaloli wanda majalisa take kai a kai, wadda take bibiya don ta tabbatar wannan ilimi wanda shine ginshiƙin ilimi, domin shine ilimi matakin farko, ya samu tagomashin da 'ya'yayenmu za su sami ilimin da ya kamata a yi domin su ci gaba da riƙe kambun da jihar Jigawa take da shi wajen sanin jiha ce mai tare da ɗumbin masu ilimi a jihar Jigawa, a Najeriya ma ba iya jihar Jigawa ba. To alhamdulillah, majalisa ta yi wannan ƙoƙari, ta fito ta zaƙulo duk irin wannan matsaloli, ko muna nan muna aiki a kansu. Wanda suka buƙatar dokoki da za a ɗaure musu gindin da za su aikinsu zai gudana, muna nan muna bibiya ta inda za mu fito da dokokin da kuma ƙirƙirar wasu hukumomi wanda za a zama matallafa ga ɓangaren ilimi na daban-daban, domin ilimi abu ne mai faɗi. Shi yasa duk wani ɓangaren da muka ga yana buƙatar taimako ko kuma sahalewar wata doka, muna nan muna aiki a kanta ta inda doka za ta yi aiki don ta bashi ya gudanar da ayyukansa ba matsala. Alhamdulillah, mu kamar yadda na faɗa a farko mun san wannan matsalar. Saboda haka da gwamnati ta zo ta ce za ta ɗauki waɗannan ma'aikata, akwai wanda ake ce musu J-Teach, wadda da mu aka zauna aka yi ta faɗi tashin zaƙulowa ta inda za a yi, tunda shi kwamishinan da ke kai ba sabo ba ne, ya san matsalar. Aka fito da strategy, aka zauna da mu duk aka yi al'amuran nan, muka yarda domin a ɗauka a fara cika gurbi ne. Domin magana da muke yi, muna da buƙatar malaman da sun haura 40,000. To amma sanadin mun san yadda gwamnati take daga sama har ƙasa, inda matsaloli ake na tattalin arziki, dole sai dai a rinka ɗauka a hankali a hankali in Allah da a cika gurbin. To wanda ko mai girma gwamna maga ya shirya hakan, ya ce duk wanda suke ƙarƙashin J-Teach ɗin nan za a ɗauke su aiki, sannan su kuma waɗanda suke cikin wato wani tsari da ake ce masa na aro, kana ƙarƙashin ilimin matakin farko kuma a tura ka babbar makarantar sakandare, to su ma sai aka ware su masu digiri aka ce su zo su ma ci gaba da koyarwa inda suke gurabansu, kuma gwamna da zai ɗauka. Bayan haka kuma akwai ɗaukan wasu guda 3,000 kawai su ma da za a ɗauka na daban don dai a ƙara rage al'amuran. Sannan na biyu kuma akwai tunanin ƙara ɗaukan sabon J-Teach su ma da za su daɗa ɗoruwa akan waɗannan, domin dai don a samu a gudu tare a tsira tare da a cimma abin da ake so. Da haka mun tabbata wannan tsari da aka kawo zai yi tasiri sosai kuma zai ɗan rage raɗaɗin wannan rashin ma'aikata da ake fama da shi a makarantun mu gaba ɗaya. Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, saboda dama ya zo da abin a cikin zukatan shi, ya san me ɓangaren ilimi yake ciki. Domin daga hawansa da shi aka fara zama aka fara tunanin mafita. Saboda haka ɗan watannin shida kowane ɗan jihar Jigawa mai bibiyar inda ilimi yake gudana ya san an samu canje-canje, domin wajen tsare-tsaren da ya ɗauko Wadda wasu suna gab da a tabbatar da su, wasu kuma an tabbatar da su. Shi ne da babbar matsalar ta fuskanta shine matsalar ma'aikata. Kuma yanzu alhamdulillah ita ya fara, ita ake kai, sai kuma abubuwan da za su biyo baya na ƙaruwar al'amuran daban-daban da ɓangaren ilimi. Wani alhamdulillah a cikin 'yan kwanakin nan ya yi rawar gani, domin abubuwa ne da ya ɗora akan wata sabuwar gwamnatinsa ce dama ɗoruwa ya akai tukunna, sai yanzu a wannan bajet ɗin kuma duk abubuwan ma da ake tunani kusan kashi 80 na matsalolin muna ganin insha Allah a wannan shekara da Allah nuna mana za mu ga abubuwan kuma da za a ɗora fiye da wannan. Sani dai ita tabbas ƙungiyar ma'aikatan majalisun dokoki sun shiga yajin aiki, kuma yajin aiki ne matuƙar muhimmanci domin ba su kaɗai suke ma aikin ba, gaba ɗaya har da mu 'yan majalisun wadda suke yi. To amma bisa yanayi dai da ya zo da kuma mahimmancin abun shine muka yi ta fama da su, muka roƙe su, muka duba, muka dai ta yadda damu da su, duk da kasancewa sun ce akwai matsaloli gaba ɗaya ƙasa ce baki ɗaya, amma mun yarda da hakan. Kuma alhamdulillah dai suka ɗan ɗebe ma'aikatansu, mu ya mu muka yarda za mu zauna a gabatar domin muhimmancin abun. To alhamdulillah shine aka zo aka gabatar. Amma mun riga mun sani misali kamar ƙungiyoyin nan ba wai iya ta Jigawa ba ce gaba ɗaya, kuma doka ce ta ƙasa ta ƙungiyarsu gaba ɗaya, amma bisa mahimmancin abin da kuma fuskantar juna da su sun sani sai dai su ce wasu wajen nemo wa hakkokinsu. Amma mu dai ma'aikatanmu na majalisa sun riga sun sani muna tarayya da su wajen ba su hakkinsu. To wannan ina jin su ma suka duba suka ga yaba kyauta tukuici wajen abubuwan, domin mun yi doka a shekaran jiya, mun karanta dokokin da suka kawo mana na ruwar ita hukumar ma'aikatan majalisar dokoki ta jihar Jigawa, an mata karatu na ɗaya, an mata na biyu. To kaga wani tallafi ne wanda sun san muna tarayya da su, da kuma mu da muka nemi waɗannan haɗin kai nasu, kuma mun san dai tana da matsala sosai a mataki na ƙasa, amma suka yi haƙuri suka jure su ma don a samu aiwatar da wannan abu.
Ba fin ƙarfin su kuka yi ba ku anya?
Ai ba fin ƙarfi, wato fuskantar juna ne, saboda ɗan juma ne ɗan juma, in ba mu ba su, in ba su ba mu, haka aiki yake. To amma alhamdulillah tunda akwai fuskantar juna da shugabanci irin na majalisar da kuma mu ma membobin da kuma ƙungiyoyin, akwai fuskantar juna, sun riga sun sani mu ma muna yaba musu wajen ƙoƙarin da ake, domin wani abu da suke nema ba wai iya na ma'aikatan ba ne kaɗai, har mu ma 'yan majalisun. Sannan kuma sun kawo mana abubuwan su, kuma mun yi karatu ne mun yi na biyu, sun sani. To wannan fuskantar juna ita ce nake tunanin suka dan amince mana, suka ɗaga mana kafa don mu zo a aiwatar da wannan abubuwa. Tunda aka san cewa dai ba za mu iya yanke wa kanmu hukunci ba, amma na san mutanen Jigawa a yanzu je a wannan majalisa tamu ta takwas sun riga sun san yadda muke wajen bibiyar ganin duk abin da aka ce furuminsa ne. Mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Jigawa, kowane ɗan majalisa ya san inda yake tsayawa, kuma yake babu dama, kuma ya hana kowane ɗan majalisa zama kawai a ce sai dai ka zo majalisa. Kowane iya fantsama wajen bibiyar abin da aka ce za a yi a talakawan jihar Jigawa ana bi. Babu zama, kullum za a fita a ga abin da aka ce an ajiye ₦10 a nan, to ina ₦10 da aka ajiye, mai aka ce za a yi, da 'yan majalisu suna bibiya, wanda yana cikin daga cikin ɓangarurrukan ayyukan ɗan majalisa. Saboda haka na san mutanen Jigawa suna da yaƙinin cewar a na farko shi kansa gwamnan ma a matsayin da 'yan Jigawa suka ɗauke sun san mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai bibiya, mutum ne mai tsananin wajen holewa da al'amuran talakawa, kuma yana bibiyar duk abin da ya sa a gaba, yana bibiyarsa, baya hana shi dare rana, ba hana bi abin da ya ɗora a kai. To ma 'yan majalisu haka muke. Saboda haka mun san 'yan mutanen Jigawa sun yarda da shi kuma sun yarda da mu, sun san abin da aka ce za a insha Allah shi za a aiwata cikin hukuncin Ubangiji.
Amma
Su da yawa in an ce 'yan majalisu ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma jihar Jigawa kaɗai ba. To amma mu dai a nan jihar Jigawa 'yan majalisunmu kowa riga ya sani a wannan majalisa dai ta takwas da ni Honorable Ado Yakubu Zanna ke ciki, na riga na san ba 'yan amshin shata ba ne, sai dai 'yan bibiyar abu, kowa a ɗora shi akan kuruminsa. Kuma alhamdulillah gwamnatin Malam Umar Namadi sahale mana yayi kai ko a sikirin na kwamishinoni, inda mun soke kwamishina ɗaya na tabbata Malam Umar Namadi ba zai ɗora shi ba. Ya ba mu wuƙa, ya ba mu nama, kuma ya nuna mana Allah, ya nuna mana kanta duk wani abu saɓanin abin da muka bai yi ba, muna da dama mu tsaya mu bibi abin. Idan na neman bayanai ne abin sai ya ce a shirye ke ji bayanai, mu ma kuma in na neman bayanai ne za mu nemi bayanansa. Saboda haka mutanen Jigawa na tabbatar ba za su yarda cewar mu 'yan majalisar nan ta takwas ƙarƙashin jagorancin
Right Honorable Haruna Aliyu Ɗan Gyatin a ce 'yan anshin shata ba, domin sun ga inda ake tsefewa a majalisa, inda ake tashi ake warware zare da abawa, ake maganganu akan duk abin da aka zo da shi an tsaye. To kaga wannan ya tabbatar, wannan majalisa ɗin ke tabbatar muku da ita ce na farko ni dai, amma Allah ya taimake ni ba mu yarda yan mun zama 'yan anshin shatar ba, sai dai mu ma mu ware mu zama 'yan anshin ɗan ƙwairo, ya ɗauko mu karɓa mu ɗora ya karɓa.